أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهج إلى يوم الدين. الحمد لله. Ina za a tashi a al'azkar? Babu.
باب ما يقول إذا دخل بيته.
To, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, Bismillahir rahmanir rahim.
باب ما يقول إذا دخل بيته.
Babin abin da ake buƙata ɗan adam ya faɗa idan zai shiga gida, idan zai shiga gidansa.
يستحب أن يقول بسم الله.
An so ya ce bismillahi.
وأن يكثر من ذكر الله تعالى.
Wa an yi kusura, an so ya yawaita daga ambatan Allah, an so ya yawaita daga ambatan Allah.
يكثر من ذكر الله تعالى. وأن يسلم سواء كان في
Wa an yi sallima, haka nan an so wanda zai shiga gida ya sallama a gidan, ya sallama, kai ya ce zai shiga kawai, yau ai gidansa ne ko abin da ya kama da haka, sai ya ga dama zai ko kaɗan, ba haka ba ne, ya sallama. Ana so ya zama ya yi sallama, sawa'un daidai.
كان في البيت آدمي
Akwai mutum a gidan, akwai mutum a gidan ko ba mutum.
أم لا، لقول الله تعالى:
Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce:
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على
in za ku shiga gidaje to ku yi sallama ga kawunan a gaisuwa daga wajen Allah a bayyo albarka tsayi mata tsatsarka.
أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Da aka ce buyutan aka nakara shi tunda ya zo a cikin sharaɗi, a usulubin sharaɗi fa'iza, to ya ɗau umumi kenan. Ko yaushe ni kira ta zo a siyaƙun nafi ko a siyaƙun sharɗi ko a siyaƙun istifhami, sai ta ɗau umumi, sai ya zama ta hukunta umumi.
وروينا في كتاب الترمذي عن أنس رضي الله عنه
Mun ruwaito a littafin Tirmidhi daga Anas ibn Malik, Allah ƙara yadda a gare shi, ya ce
قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا بني، إذا دخلت على أهلك
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni: ya ɗana, idan za ka shiga wajen iyalinka kai sallama.
فسلم، تكن بركة عليك
Sallamar zai zamo albarka gare ka kai kanka da kai sallamar, zai zamo albarka ma ga mutanen gidan.
وعلى آل بيتك. قال الترمذي: حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وروينا في سنن أبي داود
Mun ruwaito a cikin Sunan Abi Dawud
عن أبي مالك الأشعري
ya karbo daga Abi Malik al-Ash'ari, Allah ƙara yadda gare shi.
رضي الله عنه، واسمه الحارث،
Shi sunan Abu Malikin Harisu, wasu ka ce Ubaidu, wasu ka ce Ka'abu, wasu ka ce Amr.
وقيل أبيد، وقيل كعب، وقيل أمر.
Shi yasa akwai saɓani da yawa akan sunansa.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ولج الرجل بيته
Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai shiga gidansa to ya ce: ya Ubangiji, ni ina roƙonka fiyayyen shiga,
فليقل: اللهم إني أسألك خير المولد وخير المخرج،
ina roƙonka fiyayyen fitowa.
بسم الله ولجنا
Da sunan Allah ne za mu shiga gidan, da sunan Allah ne ma za mu fito.
وبسم الله خرجنا، وعلى الله ربنا توكلنا.
Rabbina tawakkalna, mun dogara ne ga Allah bai tafi da komai namu.
ثم ليسلم على آله.
Sannan bayan ya karanta wannan addu'a kuma ya sallama ga iyalinsa.
لم يضعفه أبو داود.
Lam yura ifu Abu Dawud, Abu Dawud bai ce hadisin rarrauna ne ba, shi yasa ya nuna shi kenan a wajensa hadisi ne wanda za a iya kafa hujja da shi, ya zama kyakkyawa ne ko ingantacce.
يضعفه.
Mun ruwaito daga Abi Umama Bahili, wanda yake daga Banu Bahila, sunansa sunansa Sudayyu ɗan Ajlana, Sudayyu da sigar tasgiri, ana faɗarsa da al as-Sudayyu ko kuma ba al, kamar yadda ake cewa Abbas ko al Abbas.
وروينا عن أبي أمامة الباهلي، واسمه سدي بن عجلان، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
قال: ثلاثة كلهم ضامن على الله عز وجل.
alallahi, mutum uku dukkaninsu Allah ya yi musu lamana, Allah ya yi musu lamana.
رجل خرج غازيا في سبيل الله عز وجل،
Na farko a cikin mutum uku shine mutumin da ya fito don yaƙi don taimakawa addinin Allah,
فهو ضامن على الله عز وجل.
to Allah ya masa ramana, kamar ya Karɓi wani garanti daga wajen Allah.
حتى يتوفاه.
Har Ubangiji ko dai Allah ya karɓi ransa.
فيدخله الجنة.
In Allah ya karɓi ransa a wannan fitar da ya yi, to kai tsaye Allah zai shigar da shi aljanna.
أو يرده بما نال من أجر وغنيمة.
Ko kuma Allah ya dawo da shi gida da abin da ya samu daga lada da kuma ganima.
ورجل راى إلى المسجد
Na biyu wanda Allah ya musu lamana, na biyu a cikin mutum uku da aka ce Allah ya lamince musu, shine mutumin da ya tafi masallaci.
فهو ضامن على الله تعالى.
Shi ma wannan Allah ya masa lamana, ya tafi masallaci ba don komai ba dan Allah, don cewa masallacin nan waje ne na abauta wa Allah. To yanzu wannan Allah ya ba shi lamana.
حتى يتوفاه.
Ko dai a ce Allah ya karɓi ransa a wannan fitar, ya zama ya shigar da shi aljanna, ko ya dawo da shi da abin da ya samu na daga lada ko ganima.
فيدخله الجنة. أو يرده بما نال من أجر وغنيمة. ورجل دخل بيته بسلام
Na uku, mutumin da ya shiga gida da sallama, shi ma Allah ya yi masa ramana, shi ma Allah ya yi masa ramana.
فهو ضامن على الله سبحانه وتعالى. حديث حسن.
Wannan hadisi ne kyakkyawa.
رواه أبو داود بإسناد حسن.
Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi kyakkyawa.
ورواه آخرون.
Wasu malaman banda Abu Dawud da sun ruwaito hadisin, kamar Buhari ya fi hadisin Adabul Mufrad, haka nan Ibn Hibbana a sahihinsa,
معنى ضامن على
haka nan Ibn Hibbana, haka nan Mustadrak, Hakim a Mustadrak. Ma'ana faɗin saraminu alallahi ta'ala, ai ma abocin lamana ne.
أي صاحب ضمان. والضامن
Wa ramanu, abinda ake kira ramanu, kiyaye abu, wato Allah ya alkawarin zai kiyaye shi.
والضمان رعاية للشيء. يقال كما يقال تامر أي صاحب تمر ولبن.
Kama yuqalu tamiru, kamar da akan ce tamirun wala binu, ai ma abocin dabino ko ma abocin nono. Tamiru ma'anarsa sahibu tamri, labinun ma'anarsa sahibu labani.
فمعناه
Abin da ake nufi kenan da hadisin, wannan kowanne a cikin mutum uku nan yana cikin kiyayewa ta Allah.
أنه في رعاية الله تعالى. وما أجزل هذه الأدية.
Kai, wannan ko baiwa ai ta kai inda ta kai a matsayin baiwa. A ce Allah ya lamince cewa zai kiyaye ka, ai wannan baiwa ta kai inda ta kai.
اللهم ارزقنا.
A to Allah ka azurta mana haka, mu samu lamana ta Allah, Allah ya zama Allah ne ya lamince mana zai kiyaye mu.
وروينا عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا دخل الرجل بيته فذكر الله تعالى عند دخوله وعند دعائه،
Mun ruwaito daga Jabir ibn Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan mutum ya shiga gidansa, ya zama ya ambaci Allah lokacin da zai shiga gidan, haka nan da aka kawo masa abinci ya ambaci Allah yayin da zai ci abincin, shaidan sai ya ce ba ku samu gurin kwana ba, ya ce da ‘yan uwansa shaidanu, to fa ba ku samu wajen kwana ba, ba ku samu abincin da za ku ci ba.
قال الشيطان: لا مبيت لكم ولا أشاء. وإذا دخل فلم يذكر الله تعالى
Amma idan mutum ya shiga gida bai ambaci Allah ba yayin da zai shiga gidan, shaidan sai ya ce ai kun samu gurin kwana.
عند دخوله، قال الشيطان: أدركتم المبيت. وإذا لم يذكر الله تعالى عند دعائه،
In aka kawo masa abinci kuma bai ambaci Allah ba yayin abincin nasa, sai shaidan ya ce da ‘yan uwansa shaidanu, kun sami inda za ku kwana, kun sami inda za ku ci abincin dare.
قال: أدركتم المبيت ولا أشاء. رواه مسلم في صحيحه.
Muslim ne ruwaito wannan hadisin a hadis a Jami'u Sahih nasa.
وروينا في كتاب ابن السني
Haka da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Hibban da Ibn Sunni duk sun ruwaito shi. A mun ruwaito a littafin Ibn Sunni daga Abdullah ibn Amr al-As, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce
عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رجع من النهار
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya dawo daga da ƙarshen yini zuwa gida, ya dawo da yamma gida, sai yakan ce alhamdulillah allazi kafani wa awani, walhamdulillah allazi ad'amani wa saqani, walhamdulillah allazi manna alayya, as'aluka an tujirani minan nar.
إلى بيته يقول: الحمد لله الذي كفاني وآواني وساقني، والحمد لله الذي من علي.
Ina godiya ga Allah wanda ya ije min ya tarar da ni. Na gode wa Allah wanda ya ciyar da ni ya sha da ni. Ina gode wa Allah wanda ya baiwa gare ni. Allah, ina roƙonka ka tsere da ni daga wuta. Isnaduhu ra'ifun, isnadin hadisin yana da rauni.
إسناده ضعيف.
Mun ruwaito a muwaɗɗar Imam Malik cewa labari ya yi saura Imam Malik cewa an so idan mutum ya shiga gida, gidan da ba wanda ke zaune a gidan, ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina.
وروينا في موطأ مالك أنه بلغه أنه يستحب إذا دخل البيت غير مسكون أن يقول: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
باب ما يقول
Babin abin da mutum zai faɗa idan ya farka da dare ya nufin ya fito daga gida.
وخرج من بيته. يستحب له
An so shi mutum idan ya farka da daddare ya nufin ya fito daga gidansa ya dubi sama, ya karanta ayoyi na ƙarshe a watima na ƙarshe daga sura Ali Imrana, su ne inna fi halqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab ila akhir surati, har zuwa ƙarshen sura.
وخرج من بيته أن ينظر إلى السماء ويقرأ الآيات ثبت في الصحيحين
Ya tabbata a Buhari da Muslim cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana aikata wannan.
أن رسول الله إلا النظر إلى
Amma abin da su ba su ruwaito ba shine cewa manzo Allah yana duban sama.
وهو في صحيح
Wannan wanda ya ruwaito shi Buhari ne, dole Muslim ba, Muslim ba su tarayya a ruwaitowar ba, Buhari ne kaɗai ya ruwaito haka.
وثبت في الصحيحين
Ya tabbata Buhari da Muslim daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama
أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا قام من الليل
ya kasance idan ya tashi da daddare idan ya na fulfuli yakan ce:
يتهجد قال اللهم ربنا لك الحمد.
Allahumma rabbana lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamdu laka mulku samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamdu anta al-haqqu wa wa'duka al-haqqu wal jannatu wa liqa'uka haqqun wa qawluka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun wa Muhammadun haqqun was sa'atu haqqun. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. A wata ruwaya da ƙarin la haula wala quwwata illa billah. Allahumma lakal hamdu, Allah ina yabo gare ka, anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna, kai kai tsaye da lamarin sammai da kasai da wanda yake cikin su. Walakal hamdu, ina yabo gare ka ya Ubangiji, sarautar sammai da kasai din naka ne da sarautar duk abin da yake cikin su.
لك الملك السماوات والأرض ولك الحمد.
Yabo ya tabbata gare ka ya Ubangiji, kai ne mai haskaka sammai da kasai da abin da yake cikin su.
ولك الحمد.
Yabo ya tabbata ga Ubangiji in gare ka ya Ubangiji, Ubangiji kai ne gaskiya, alkawarinka shine gaskiya, komawa gare ka gaskiya ne, maganar ka duk abin da ka faɗa gaskiya ne, aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, Sa alkiyama tabbas ce, gaskiya ce.
ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق ومحمد والساعة حق. اللهم لك
Ubangiji gare ka na mika kaina, da kai na ba da gaskiya, gare ka na dogara, gare ka na dawo da lamarina.
وعليك وإليك وبك خاصمت
Akan lamarinka ne nake jayayya da wasu, wato akan maganarka ne take jawo har muke faɗa ko abin da ya kama da haka da wasu.
وإليك حاكمت
Gare ka nake kai ƙara.
فاغفر لي ما
Allah ina roƙon ka gafarta min duk abin da na yi a baya da abin da nan gaba ne zan yi da abin da na yi a ɓoye da abin da na yi a bayyane.
وما أكرت وما أسررت أنت المقدم
Allah kai kake gabatar da wanda ka nufi gabatar da shi, kai kake jinkirta wanda ka nufi jinkirta shi.
لا إله إلا
Ba wanda cancanci a bauta masa in ba kai ba.
زاد باب
Sashen marwaita ya yi ƙarin wala hawla wala quwwata illa billah.
ولا حول ولا
Babu ma yaqulu, babu abin da mutum zai faɗa idan yana nufin shiga ban ɗaki.
ثبت في
Ya tabbata Buhari da Muslim daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan ce yayin da zai shiga ban ɗaki: ya Ubangiji, ina neman ka kare ni daga mazajen aljanu da matayen aljanu.
عن أنس أن رسول الله كان يقول اللهم إني أعوذ والكبائر. يقال الكبس
Ana cewa hubusu bi ramil ba'i wa biskuni, aka ce hubus ko hubusu.
ولا يسوغ
Qawlu man ankara al-inkana iskana, wanda ya ce ba a cewa hubusu sai dai a ce hubusu, maganarsa ba ingantacciya ba ce.
وروينا في غير
Mun ruwaito amma ba a Buhari da Muslim ba cewa manzala zai shiga ban ɗaki yana cewa bismillah.
بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبائث.
والخبائث.
وروينا عن علي رضي الله
Mun ruwaito daga sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce abin da yake kare tsakanin idanun aljanu da al'auran bani Adam
ستر ما بين إذا دخل الكنيفة
idan za su shiga ban ɗaki, idan mutum zai shiga ban ɗaki in baya son aljanu su ga al'aurarsa, shine ce bismillah.
أن يقول بسم الله.
In dai ya bismillah kafin ya shiga ban ɗaki, to shi kenan Allah zai kare aljanu ba za su ga al'aurarsa ba.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan.
وقال إسناده ليس بالقوي.
Amma ya ce Isnadin hadisin nan ba ƙarƙarfa ba ne.
وقد قدمنا
Amma dai a tuna mun gabatar a fasalan da suka gabata cewa abin da ya shafi mustahabi, cewa an so ana aiki a cikinta da hadisi rarrauna.
أن الفضائل يؤمل فيها قال أصحابنا ويستحب هذا الذكر
Malamanmu suka ce an so wannan ambatan Daidai.
سواء كان في البنيان
Bunyani ban ɗakin a cikin gari ne, a cikin gini ne, ko a jeji ne ma zai kama ruwa ko zai yi tsuguno, to ya faɗi wannan addu'a.
أو في الصحراء. قال أصحابنا رحمهم الله يستحب أن يقول أولا بسم الله ثم يقول
Malamanmu suka ce Allah ya ji kansu an so ya ce da farko bismillah, sannan ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
وروينا
Mun ruwaito daga Abdullahi Umar, Allah ya kara yadda a gare su, kala ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai shiga ban ɗaki yakan ce
كان رسول الله إذا دخل الخلاء قال اللهم إني أعوذ بك من الرجس
najisi, Allah ina neman ka kare ni daga dauɗa najasa wanda yake mummuna mai sa muni, al-muhdisi mai sa muni, shaitan wanda yake abin jefewa, shine daudar da take najasar mummuna mai sa muni kuma.
الكبيس الشيطان رواه ابن السن.
Ibn Sunni ya ruwaito wannan.
ورواه الطبراني.
Tabarani ya ruwaito shi a kitabud du'a'i.
باب النهي
Babin hani daga ambatan Allah ko magana alhali ana ban ɗaki.
والكلام على الخلاء. يكره الذكر والكلام
Karahiya ne ambatan Allah ko yin wata magana halin da ɗan adam yake biyan bukatarsa, yana fitsari ko yana tsuguno.
حال قضاء سواء كان في السراء
Daidai a ban a jeji ne ko a ban ɗaki.
أو في البنيان وسواء في ذلك جميع الأذكار.
Daidai. Da baki ɗaya wasu wa'un fi zalika jami'ul askari, baki ɗayan zikirai daidai ne a nan, cewa ba daidai ba ne a yi wal kalami da baki ɗayan magana illa kalamar larura, sai ko kalam magana da larura ce ta sa za a yi, kamar ya hangi wani makaho zai fada rijiya, to wannan ya zama masa wajibi ya yi magana.
حتى قال بعض أصحابنا
Har wasu a cikin malaman mu suka ce idan mutum yana ban ɗaki sai ya yi atishawa
إذا عطش لا يحمد
la ya hamadu Allah ta'ala, ba daidai ba ne ya ce alhamdulillah.
ولا يشمت عائشة.
Kada ya gaida wanda ya yi atishawa.
ولا
Ya rudu salama, ba daidai ba ne ya ce zai raddin sallama alhali yana ban ɗaki.
ولا يجيب المؤذن.
Ba daidai ba ne ya ce zai amsa wa mai kiran sallah.
ويكون المسلم مقصرا.
Shi kansa wanda ya sallama ga wanda yake cikin ban ɗaki sai a ce ya takaita.
لا يستحق
Jawabin bai cancanci a ce an amsa masa ba.
والكلام بهذا
Ai magana da baki ɗayan wannan abin da aka faɗa karahiya ne.
كراهية.
Karahata tanzihin, karanci na cewa a nisanta, ba cewa kai haramun ba.
ولا يحرم.
Shine wala haramun bai zama wa haramun.
فإن أدش
Idan wanda yake cikin bin ɗaki ya yi atishawa bi kalbihi, sai ce alhamdulillah a zuciyarsa, amma bai motsa harshensa da faɗin alhamdulillah din ba, to wannan ba laifi.
فحمد الله تعالى ولم يحرك لسانه فلا بأس. وكذلك يفعل
Haka nan ma zai aikata halin saduwa da iyali. Yana cikin saduwa da iyali sai atishawa ta zo masa, to shi ma sai dai ya ce alhamdulillahi a zuciyarsa.
وروينا عن ابن عمر رضي الله عنهما قال مر رجل بالنبي
An gaba daga Abdullahi Umar, Allah ƙara yadda a gare su, ya ce wani mutum ya wuce da Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali Annabi yana bawali, sai mutumin nan ya sallama ga manzon Allah, Manzon Allah ya ƙi masa raddi.
وهو يقول فسلم عليه فلم يرد عليه. رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan a sahihinsa.
وعن المهاجر
An gaba daga Muhajir ibn Qunfuzin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce na ji wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali yana bawali, ne masa sallama, amma sai ya ƙi min raddi, fa lam rudda alayya, bai min raddin sallama ba, sai da ya yi alwala, sannan ya hanzari gare ni, ya ce ni na ƙi a ce na ambaci Allah sai fa ina da tsarki, ko ala da haratin, ina musu tsarki.
رضي الله عنه قال أتيت النبي فسلمت عليه فلم يرد حتى توبأ ثم أتذر إلي وقال إني كرهت أن أذكر الله تعالى إلا على أمور أو قال على دار. حديث صحيح.
Hadisi ne ingantacce.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ya rawaito hadisin da shi da Nasa'i da Ibn Majah da sinadai bi asani da sahihatin, da sinadai ingantattu.
بأسانيد
Babu nahi an salami ala jalis li qara'il haja, babu hani daga yin magana ga wanda yake Daga yin sallama ga wanda yake zaman biyan bukatarsa, wanda yana cikin fitsari wani ya zo ya ce zai masa sallama, to ba daidai ba ne.
قال أصحابنا يكره السلام عليه.
Malaman mu suka ce an karanta yin sallama gare shi.
فإن سلم
Idan ya yi masa sallama bai cancanci ya amsa masa ba, saboda hadisin Abdullahi Umar da Muhajir wanda aka ambata a babin da ya gabata.
لم يستحق جوابا. لحديث ابن عمر والمهاجر المذكورين في الباب قبله. باب ما يقول إذا خرج من الخلاء.
Babin abin da zai faɗa idan ya fito daga ban ɗaki.
يقول غفرانك الحمد لله الذي أذاب عني الأذى وأفاني.
Zai ce gufranaka alhamdulillah allazi azaba anil azaba wa afani. Allah ina neman gafararka, dukkan ya tabbata ga Allah wanda ya tafi da abin da yake najasa daga gare ni ya ban lafiya.
ثبت في الحديث الصحيح في سنن أبي داود والترمذي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول غفرانك.
Ya tabbata a hadisi ingantacce wanda Abu Dawud ya ruwaito shi da Tirmidhi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance in ya fito daga ban ɗaki yakan ce gufranaka, Allah na neman ka gafara.
وروى النسائي وابن ماجه باقيا.
Nasa'i ya ruwaito da Ibn Majah baƙi ragowar.
وروينا عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال الحمد لله الذي أذاقني لذته
Ruwaito daga Abdullahi Umara, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai fito daga ban ɗaki yakan ce alhamdulillah lazi azaqani lazzatahu, duka ya bata ga Allah wanda ya ɗanɗanar da ni daɗin abincin nan da yanzu na fitar da shi.
وأبقى في قوته في قوته
Fiya quwwatahu, ya banzar da ƙarfin abincin a tare da ni, ya ije cutarsa daga gare ni.
ودفع عني أذاه. رواه ابن السني وطبراني.
Ibn Sunni ne ya ruwaito wannan hadisin da shi da Tabarani. To alhamdulillah, sai a tashi nan ko?
باب.
Karon kallau.
Na.
Kamar masallacin da akan zauna a yi karatu.
Eh.
To idan aka tafi wurin karatu, ga shi ba sallah aka tafi ba amma dai ibada ce.
Mm. Eh.
Shi ma an shiga wancan guri?
Eh, warai kuwa. Yawwa, ai tafiya ibada ma ta wani wajen har ta fi daga tafiya sallah lada. Amma tafiya a karatu har ya fi daga tafiya sallah lada. Yawwa, saboda sau da yawa ita kanta sallar ba za ta yiwu ba a yi ta daidai sai an yi karatu. Eh, shi yasa karatun sai ya zama ma sau da yawa ya fi ta lada matuƙar dai dan Allah aka tafi. Yawwa, ba an tafi ba ne don a iya karatun a zo a yi jayayya ko abin da ya kama da haka, a tafi ne don a san karatun a bauta wa Allah, a sanya za a bauta wa Allah daidai. To, alhamdulillah.
A wannan a rawaina ɗin da yake faɗi. Wani gurin sai ya sa wani gurin sai ya sa rawaina kawai, duk ɗaya ne ko da wani?
Eh. Ni ai wani lokacin idan magana sabuwa ce to sai ce rawaina. Yawwa, ko ya kawo wani abin da ya shirya a kanta, amma in ya faɗi irin ta yana so ya ɗora, to shine yake cewa wa rawaina. Yawwa, shine yake cewa rawaina, shi yasa fasulu ne da wasalu ko in Allah da za mu zo wajensa a balaga ko. Yawwa, balaga ce take karanta haka. To alhamdulillah, mu karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fatiha uku.